Sarewa Radio.
Ruhin Sauti.
Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana da su akan labaran da muka wallafa a shafukanmu na sada zumunta. Za mu fara da shafinmu na Facebook. Dangane da batun ba da izini da wata kotun shari'ar Musulunci ta yi na tono gawa daga wata makabarta da ke jihar Kano. Ismail Alhaji ya ce, "Sarewa Rediyo, wannan shine farkon labarin da na fara ji a duniya a ce a tono gawa da aka binne ba bisa ka'ida ba." Nusaiba Muhammad Bala kuwa ta ce, "Da gaske kuke koko wasa?" Sa'ida Adamu Sa'ida ta ce, "To wata sabuwa, daman ana binne gawa ba bisa ka'ida ba." Ibrahim J. Idris Mai Musa ya ce, "Inda ranka kaga komai." Sai Abubakar Muhammad ya ce, "Me yayi zahi haka?" Sai tambaya da muka yi muku ta ko kun taɓa shiga wani yanayi yayin sauraron wata waƙa? Janar Sunusi ya ce, "Duk sanda nake son yin rubuce-rubuce masu kyau da ƙayatarwa, na fi shiga yanayin fikira da basira idan ina sauraron waƙa. Gaskiya ruhina yana da connection da waƙa." Muhammad Sani Garba kuwa ya ce, "Yes, na taɓa shiga wani yanayi lokacin da nake sauraron wata waƙa, kuma tana saka ni nishaɗi da annashuwa sosai ma kuwa." Salim Adam Successor ya ce, "Yes, ina shiga wani irin yanayin nishaɗi na soyayya yayin da nake jin waƙar Umar M. Sharif ta Bilkisu." Samin Sani ya ce, "Akwai waƙar Shania Twain, Forever and for Always. Gaskiya duk lokacin da nake jin wannan waƙa tana sa ni kewar first love ɗina." Peace Peter Most ya ce, "Aini nawa ma ya fi wannan shauƙin nata idan ina jin waƙar Alan Walker." Dangane da sanarwar da ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya Adil Aljubair ya bayar ta haramtawa mutanen da ke riƙe da fasfo na ƙasar Isra'ila shiga Saudiya kuwa, Salim Adam Sakasa ya ce, "Alhamdulillahi, na ji daɗi, saura Amerika, insha Allahu sai sun yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da Yahudu da Nasara, domin maƙiya Allah ne, maƙiya addininsa." Excellency Abubakar Salisu a Rikime ya ce, "Gaskiya ta fi kwabo, bai kamata ba, ya kamata su hau teburin sulhu, domin shi sulhu abu ne mai kyau." Murtala Bawale Kokar Samu ya ce, "Lallai wannan sharaɗi haka." A shafinmu na Instagram kuwa, @Ibrahim cewa yayi yanayin soyayya da tausayi yake faɗawa. Masauraran mu, kaɗan daga cikin ra'ayoyinku kenan muka karanto a yau, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da wasu ra'ayoyin naku. Nasir Ahmad Hausawa Ziriyam suke cewa a ci gaba da kasancewa da Sarewa Rediyo.
Ruhin.
Sauraron Sarewa Radio.